بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I feel normally little and small. We have difference between little and small. When we say little, we are talking about quantity. Oh, small is what? Size. So I'm both the quantity and the size. I am very little and small altogether to stand before you. But let me introduce myself instead of what Malam said. I am just normal and common, very, very common. You can see my beard, you can see my appearance, I am nothing. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni akan ce min Imam Khidir Muhammad Bello Manufa daga cikin garin Zaria. Wato ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske da kawo ziyara nan. Dalilin kawo ziyara na nan saboda akwai 'yan uwa ɗalibai, 'yan uwana da suke karantarwa, da kuma malaman musu Malam Yahaya da sauransu, waɗanda aka yi gwagwarmaya. To amma kuma ba wani abu yasa suke kira na a ce mun malami ba sai saboda na fi su hurhura. Farin gemun nan ne kawai ke ɗan ba da tsoro, ka san shi ma wani abu ne wanda yake abin da babban gemu adon maza. Saboda haka a yi haƙuri, na zo ziyara nan. Na san rabona da in zo da'awa cikin garin nan na fi shekara 10. Kuma can baya na zo tare da Profesa Sani Bichi. Akwai wani team da muka taɓa yi da 'yan Mali, Ghana, Burkina Faso da ƙasashen Afirka. Lokacin Babangida yana shugaban ƙasa, ya tare a Abuja ba daɗewa, sanda territory ta dawo nan aka da gwamnati ta dawo. To ina jin tun lokacin rabon da in zo Abuja in yi wani wa'azi. Tun lokacin Babangida, farkon dawowar gwamnati nan. To amma wannan ziyara ce wacce 'yan uwa suka dinga matsawa akan in zo in ga yaya harkoki suke, kuma na yi farin ciki ƙwarai. Da haka ni in an bar ni an ce in ce wani abu, zan fara da yin addu'a ne na in ce, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ina roƙonka ya Allah da siffofinka da sunayenka wanda in an roƙe ka, ka yi alƙawari za ka biya buƙata. Allah, ina son ya Allah, addu'an nan nawa, Allah ka yi ma iyayen wa'innan yaran albarka. Saɓanin yadda ku kukan fara da yaran ne, ni ko abin da zuciyana take ta bani shine iyayen tukuna. Allah ya masu albarka. Ya Allah, ka dubi iyayen yaran nan, sun nuna damuwa ƙwarai da karatun 'ya'yansu. Domin duk wanda zai tura yaron shi zuwa irin wannan makaranta kuma ya ɗauki nauyin karatun, to ya kamata a fara yaba mashi kafin a kai ga sauran abokan aikin. To Allah ya ma iyayensu albarka. Sannan a daidai lokacin addu'a na dai, ya Allah, kai ma malaman albarka. Malamin da zai dage ya koyar da yara irin wannan karatun, to gaskiyar magana kafin an ci kwakwa, an ci wahala. Saboda yanzu wannan you can see it may be a simple equation that could be solved, but you cannot solve this equation simply. Yauwa, saboda yanzu wannan aka ce wani equation ne ko? Ka san ni accountant ne, za su waye. Yauwa, yanzu aka ce ka fitar da wani ledger balance a nan, to ni dai sai dai in ta kame kame, I cannot pronounce and the intonation and the pronunciation from the pupils da su yaran, za ka very, very interesting. Kuma ni ina ta jin mamaki ma, duk wani abu ma ban jin me suke cewa. Ha, ha, a. Ni dai ina jin wani yare ne dai which I could not gane me ake cewa. Saboda haka yaran su ma Allah ya masu albarka. Sannan malaman Allah ya masu albarka. Sannan community na wurin da har suka yi tunanin ba fa sun zo neman duniya ba ne. Domin mu da muke can kawai muna tunanin duk ɗan Abuja kawai ya zo ya sha Fanta ne da Coca-Cola. To amma sai gashi abun ya canza, ba haka ba ne. Allah ya maku albarka baki ɗaya. So ƙarshe, tun da minti kaɗan ne nake so in yi, zan tunasar da mu akan abubuwa guda biyu. To me, ina ganin da iyayen nan, da yaran nan, da malaman nan, da community ɗin nan, kamar sun kama hanyar aljanna. Hadisi ya nuna wannan a cikin hadisan da yaran suka karanta. Sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Duk wanda ya kama hanya zuwa neman ilimi, to ya kama hanya aljanna ne. To ni ba ma ta nan ne nake ganin ma lale za a shiga aljanna ba. Abinda nake hange, za a Shiga aljanna nan ta hanyar tarbiyyar yaran nan, domin akwai alamun natsuwa sosai, ba irin 'ya'yan da suke 'yan zamani, 'yan, let me use the word, 'yan boko, wanda su bokon kaɗai suke sa ma ransu, ba addini a ransu. Za ga yaran da are so brag, they are so wani irin proud, da za ga suna bragging, suna prouding to be su 'ya'yan wasu ne. Domin ka kalla za ga yaran suna da kunya, suna da natsuwa, suna jin nauyi. Wasu su za ga suna kasa magana, ba don ba su sani ba, a'a, mutane ne suka yi musu nauyi. To wannan alaman imani ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min al-iman, kunya na cikin imani. To wannan kam tabbas cikin alama ne na tarbiyya za ta samu. Abubuwa guda biyu ne yanzu nake son kowa ɗinmu kuma yanzu gaba ɗaya, including chairman, alga wata malam, ka yi haƙuri, I included you, sannan da ni kun da nake da magana, har da malamanmu ma, kai ka'inan man kana, alga wata malam, I cannot translate ka'inan man kana, be he who, ya haƙuri, har da yarima, har da duka kowa da kowa, cewa abubuwa biyu ne za mu yi hanyar shiga aljanna. There are two ways ka samu admission into paradise, into Jannatul Firdaus. Kana da abubuwa biyu, dole you must fulfill the requirements before you shiga aljanna. Let me into mix the two. In kana son ka shiga aljanna, sai ka haɗa wa'annan requirement ɗin guda biyu. The first and famous shine dole, dolen dole tauhidin ka ya samu. Idan aka samu tauhidi, aka kula da ɓangaren Allah, to wannan requirement ta cika full. Ba ma za a fara maganan admission ɗin aljannan ka ba in ba tauhidi. That's why da muke magana da malam, ya abin da yaran nan suke faɗi, na so a ce da larabcin da suke faɗin kowa na ji. Wani tambaya da wata yarinya ta yi ma wasu a nan, wato ya sa tsigan jikina na tashi. Musamman tambayoyin ba ma man rabbuka wa ma da suka zo akan maganan sunna, ta ce ma hiya sunna. Kaga wannan sunnan da ta yi magana, sannan mai amsa ya ba da amsa, sannan kuma mal farqu bainas sunna wal bid'a. Da suka yi maganan bambancin sunna da bid'a, to za a gane yaran nan to kawai insha Allah ya aljanna ne ma, bi iznillahi, bi iznillahi ta'ala. Domin yadda suka bambance aqida ce ta Ahlus sunna, ta yi bayani akan cewa hanyar da manzan Allah sa yake kai, domin no matter how ko me kai, wallahi ba wani hanya da zaka kulla aljanna in ba ta hanyar da manzan Allah ya bi ba. Saboda haka kula da haƙƙin Allah a bisa tsarin da Allah ya aiko manzan Allah, domin akwai musulmi da yawa a duniya waɗanda suna bin hanyoyinsu daban-daban, shi yasa ake da mutane sects daban-daban. Wannan sects ɗin hadisi ya nuna dukkan su 'yan wuta ne in banda kwara ɗaya. Kuma da aka tambaye shi who are those wanda za su shiga aljanna, sai ya ce ma kana alama ana alaihi al-yawma wa ashabi, abin da suke wanda suke kan abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Idan ba kana hanyar da manzo Allah ya bi ba ne, to aljanna ba za ta samu. Saboda haka tauhidi, kula da haƙƙin Allah. In muka ce kula da haƙƙin Allah, ka ba Allah haƙƙinsa, ba shirka, babu haɗa shi da wani, sabo da waye duka rage, kai baki abin da za ka iya, musamman in tauhidi ta samu, sauran duk mai sauƙi ne. Saboda haka haƙƙin Allah dole ne. Abu na biyu da za a shiga aljanna, 'yan uwa musulmi, shine haƙƙin bayin Allah. Haƙƙin bayin Allah. Kenan da za ku tambaye ni me a dunkule kawai zan faɗa in just a word, sai in ce kula da ainihin ibada da kula da mu'amala. Me mu'amala? Wani ga wata malam, me mu'amala ne zan hudda ko idan ana son a yi mu'amala tsakanin bawa da bawa, to wannan kulan, ana ga wata malam, shine second requirement na shiga aljanna. Idan ka kwana kana sallah, ko ka haddace Alkur'ani, ko kai ne shugaban ainihin wato raba ƙur'anai a duniya, kai ne duk duniya ba wanda ya fi ka gina masallatai, ba wanda ya fi ka gemu, ba wanda ya fi ka sallan dare, kai ka fi kowa zuwa Maka, ka fi kowa zuwa umra, ka fi kowa ibada ne, kai har da jihadi. Karewa ta kenan, har jihadi wanda zai je a ce ga kafirai za su hana musulunci ci gaba, ya fito ya ba da ran shi ya mutu. Wallahi ko mutum ya cika wa'innan abubuwan, idan bai ba bayin Allah haƙƙinsu ba, wallahi bai cika requirement ɗayan na shiga aljanna ba.
Ban san ko an gane ba. A ba ku gane ba don ban ji amsa ba. Kun san maganar haƙƙin bayan Allah? Wato in aka ce bayan Allah, duk wanda ba Allah ba sunan shi bawa. Kowa ya shi, da mala'iku da annabawa da manzanni da waliyai da salihai da malamai da jahilai da dabbobi da tsirrai da ƙwari, ka ba kowa haƙƙin shi. Kan ku manta, saboda rashin ba da haƙƙi ne wata mata ta shiga wuta dalilin mage, kyanwa, kuliya, just a cat. Ta tsare ta bata kawai sai aka ce yar wuta ce. Kuma wannan matan sunanta Haulatu binti Tuwait. Manzon sa ya wuce ta jikin ɗakinta, ya ji karatun Qur'ani na tashi, ya ji daɗi har ma ya ce kai wannan karatu ya yi daɗi. Amma sai aka ce ta kasance wannan mage ta ɗaure, ya ce yar wuta ce. Wanda ta fita wannan takaicin shine matan da take sallah, annabi ya ji karatun Qur'aninta, yana gab da ya ce alashi albarka, sai aka ce innaha kanat tuzi jiranaha. Ko haka malam ka faɗa? Kanat tuzi jiranaha a cikin hadisin. Tana cutar da maƙotanta, neighbors, maƙota, tana cutar da maƙota. Wanda kuma da malamai suke shari'a hadisin sun ce maƙociyarta ma daga ciki kishiyarta, misali tana su biyu ne a gun mijin, ɗayan na wahala da ita. Wallahi kakka yadda wani abokin zaman ka ya wahala dalilin ka, kakka yaka. Sannan kuma cewa ma aka yi yanzu misali mai jihadi ba za a bashi ladan jihadin shi ba ko sai ya biya bashi sai ya waye, saboda haƙƙin mutane ne. Shi Allah ba zai biya maka abin da yake na jama'a ba. In ka saba mashi kai da shi, in ka sha giyan duk garin nan, in kai zina da duk matan garin nan, in ka yi wani cin alade ne ma meye duk zunubi, tauhidi da waye sai ta zo daga baya ta samu, wallahi Allah na iya yafewa. Kuma ba sai wani ya ji ba, ba bukatan sai wani ya ji. In Allah ya tashi yafe ma bawa duk zunubinka, in baka taba haƙƙin kowa ba, sai Allah ya yafe. Amma in ka taba na wani sai kowa ya ji. Shi yasa a Jami'ar Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, a littafin Jami'ar Ulum aka kawo hadisin Annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa ne aka yi rashin ruwa, mutane da dabbobi suna neman mutuwa saboda ba ruwan sama. Amma wallahi da aka zo ana roƙon Allah ruwa, Annabi Musa ya yi sallah, mutane na amin, yana addu'a ana amin, ruwa ake nema. Sai kawai sai ga alamun zafi na saukowa, wuta na neman ya zubo, wani volcano ake nema a yi. Annabi Musa ya tsorata ya ce, ya Allah, muna neman ruwa kuma kana neman kai mana azaba da wuta. Sai Allah ya ce, i zan azabtar da ku kuma ba zan ba ku ruwa ba. Duk wannan addu'an da kuke kuna kuka saboda wani mutum ɗaya a cikin ku, shi kadai kawai yasa zan muku wannan azaban. Idan kuna son ruwa to ya fita a cikin wannan sallan. Ya zai shekara 40, 40 years ya samu bai taɓa aikin madalla ba sai saba mani, sai zunubi. Sannan kuma yanzu ya zo cikin ku ana Allah ka ba mu ruwa yana amin. Idan bai fita ba zan muku azaba ne, ya fita kawai sannan a baku ruwa. Annabi Musa ya dakatar da addu'a ya juyo ya ce, ya ku jama'a, to ga matsala wani ya ja mana. Wanda ya san kanshi ya shekara 40 yana zunubi ba fashi, duk wani zinace-zinace, ɓanna da bala'i da masifa duk yana, ya fita. In bai fita ba ba za mu samu ruwa ba. Mutane suka yi shiru-shiru. Annabi Musa na faɗa ya fita, ina maƙiyin Allah fita. To da Allah wanda ya tashi ya fita yanzu ya za a yi? Allah ka mata wani. Yanzu ɗauka ni ne ko ya za a yi, kana jin zan fita? Don kai ne ba, amma kila malam kai kana tawalu. Saboda haka ana a fita, maƙiyin Allah fita. Sai kawai yana Annabi Musa na ta faɗa a fita, ba wanda ya fita. Sai sanyi ya fara juyawa, sai hadari, sai ruwa, sai ruwa ya watsa mutane ma gaba ɗaya, ba a ma samu tsayawa ba an fitan. Bai fita ba, ba a ci gaba ma da addu'an ba, kuma zo an samu ruwa kuma. Annabi Musa sai ya ce, ya Allah, shi ba zai iya tashi wurin ba matsayin shi na annabi, sai ya ce, ya Allah, ikonka da hikimanka ta wuce nan. Ka fi ƙarfin a tambaye ka, amma ina son samu ƙaruwa. Shin ya aka yi ga abin da ka ce mun kuma ga abin da nake bayani, kuma sannan ba a bai fita ba wanda ya fita, kuma ga shi an yi ruwan? Sai banu Isra'ila su ce na yi musu wani ƙarya ne. Ya Allah, ka taimake ni in san hikiman. Sai Allah ta'ala ya ce, eh, dalilin da ya sa na hana ku ruwa saboda wannan mutumin, kuma yanzu dalilin da ya sa na ba ku ruwa saboda shi dai wannan mutumin shi ne dalilin ba da ruwan kuma. Ya ce saboda lokacin da kake ta cewa ya fita, ya fita, ya fita, sai ya gane shi ne, sai ya sunkuyar da kai, Duk sahu ana faɗi, ga wani a jikin shi, ga wani a jikin shi, amma ya sirri tsakanin shi da mahaliccinsa. Ya ce ya gana da ni, ni na san abin da ke zuciyar shi, ni na san abin da yake faɗa. Ya ce ya Allah, ni dai a wurin nan ba na jin da wani wanda ya fi ni zunubi, kuma shekara 40 ɗin nan da aka faɗa ana zunubi ni ne, na san haka, kuma ba zunubin da ban yi ba a shekara 40 ɗin nan. Ya Allah, to na shekara 40 ina saba maka, baka taɓa tona min asiri an san ni mai zunubi ba ne, sai yau rana ɗaya ka tona ni a gaban kowa da kowa, wanda kuma matsalan ba kaina za ta tsaya ba, ‘ya'yana, matana, ‘yan uwana, dangina, duk wanda yake alaƙa da ni sai an nuna shi an ce kaga wannan babansu kaza, ƙaninsu, wansu, mijinsu, za a ce za a ya Allah ka tona min asiri da yawa, ya Allah ni in maka alƙawari mana ka yafe mun, ni kuma ne alƙawari har abada ba zan ƙara saba maka ba, na tuba ya Allah, na bari ba zan ƙara ba, Allah ka rufa min wannan asirin, ba zan ƙara ba. Ya dinga tuba tsakanin shi da Allah, babu wanda ya ji. Da Allah ya karɓi tuban sai ya ce to ai ruwan kawai, shine ruwa ya samu. Sai ruwa ya samu saboda bai taɓa haƙƙin wasu ba, tsakanin shi da mahaliccin shi ne. Shine nan sai Annabi Musa ya ce to ya Allah, wannan mutum tunda ya zama babban mutum haka, har ga irin sirrin da ya dalilin ya ce Allah ka nuna min shi sai mu yi abota da shi, in saba da shi. Sai Allah ya ce tun da na rufa mashi asiri, na rufa mashi kenan, ba za ka san shi ba. Saboda haka duk zunubin da za ka yi, duk zunubin da za ki yi, a ƙoƙarin a tsaya a kula da tauhidi, a ba Allah haƙƙinsa, kar ka taɓa haƙƙin bayan Allah. Wannan 'ya'yan da kuke gani amana ne, ku ba su haƙƙinsu. Alaman da yasa na fara da cewa iyayen a yi musu addu'a saboda alaman haƙƙin ne. Wallahi din yaran ku sun digiri, sun professor, sun waye, sun waye, za su raya duniya ne. Za su raya duniya ne. Ko kai ne Isaac Newton ko wani waye Aristotle waye, duk gasu nan. Ana ga wata malam duniya ce. In aka gama duka aka kare an je kabari babu ta certificate ko ɗaya da za a tambaye ka, ko ƙwara ɗaya. Ko ƙwara ɗaya. Din yanzu misali an je kabari ba ruwan Allah da wani digirin ka nawa waye nawa. Amfanin shi a duniya ne an wuce. Da haka za ka zama injiniya, barista, lauya, wane ne, wane ne. Amma man rabbuka ɗin nan, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma shine magana. Abinda Allah ya aiko a yi kenan. Don haka nan a ba yara, a ba iyaye haƙƙinsu. A yi ƙoƙarin a ba malamai haƙƙinsu. Akwai mutanen da za a ga kuɗin makarantar boko yau za a ce maka kila 100,000 kaza in ana taɗin makarantu na zamani. Da an ce islamiyya, ba ni jin kila kuɗin makarantar islamiyya kai 50,000. Ko? Ba zai kai ba, amma sai ka ga shi kila ya ta fama. Wani ma zai ga to akwai wanda ma na ji shi yana cewa, ya ce to wai ba Qur'ani ake koyarwa ba? Shi Qur'ani ba fi sabilillahi ba ne? Eh? Ba fi sabilillahi ba ne? In fi sabilillahi ne to dan me za a wahala? To kaga misali shi yasa sai kaga kamar irin mu ana ganin mu ga mu nan ga kamar mu. Yanzu kawai misali ni yanzu akwai wanda ya taba ce min mun je wani da'awa a Lagos. Ya ce mu wai kai duk arewa ba inda za ka yi addini ne sai an zo Lagos? Sai na ce mashi kai duk arewa ba inda za a samu kuɗi ne a yaƙin gwamnati sai an zo Lagos? Shi me je yi? Ya je neman kuɗi. Ni na je yaɗa addini, yana ganin na ni a mahaukaci. Shi yasa kuma kowa ya riƙe inda zai iya riƙewa, kakka damu. Ma za mu yi haƙuri da talaucin mu. Sai ga wallahi, wallahi malam, ɗazu ne muke magana da kai da kake tambaya na makarantar Khalid bin Walid da na Zaria. Wata makaranta ce ta gobara. Aka yi asarar miliyoyin kuɗi. Shine malam ke tambaya na an gyara, na ce to ana nan dai ana ta ƙoƙari, amma wallahi, wallahi ina tabbatar maka da ayyukan sai a hankali. Sai ya ce mun to 'yan siyasa mu fa, na ce kai shiru kawai. Wallahi sai su ɗauki mota sun kuminta su ba mawaki, amma ba za su iya ɗaukan mota su ba malamin da ke karantar da yaransu ba, ko su ba liman, ko su ba ladan a ce saboda kiran sallah. Kai ba ma za a iya ɗaukan wani kuɗi masu kauri a bashi ba. Yanzu misali idan waƙa na zo yi a garin nan, na rantse da Allah zan koma gida shana na. Kun san shana na ko? Wallahi zai ga na koma shanana. Amma yanzu ba wa'azi na zo ba, ce ai fi sabilillah ya zo. To shi kuma yanzu mota na fitsari aka yi mata ta zo. Eh, a tsadan man nan da ake ciki. Au, ashe ma da cewa nake magana, a ba fa ina maka wai kai mun wani abu ba ne. Wai sorry, coincidentally ne, wannan this is coincidence. Yawa. To amma sai ka ga wato cikin ba da amana, domin addini ba zai yiwu ba sai kowa ya ba da nashi gudunmuwa. Me gudunmuwan da zaka ba da? Mai sarauta ya ba da sarautar shi.
Ma'aikacin gwamnati ya ba da aikin shi, mai ɗamara ya ba da ɗamara, mai ƙarfi ya ba da ƙarfi, mai kuɗi ya ba da kuɗi, mai karatu ya ba da karatu, mai wayo ya ba da wayo. Duk wani kowa na da irin abu fannin da Allah ya tsare mishi, wani baiwa Allah ya tsare maka. Ko wani mutum ƙato ne, shi kawai ya zo ya tsaya ne ana wa'azi. I could remember when I was in the past, we have College of Advanced Studies Zaria in the then 1987. Mun je a 1987 muna College of Education abin nan na Zaria. Wani abun mamaki, MSS ne ta zo ta shirya wa'azi. Za a yi a hall na makaranta. Ashe at the same time school management ta ba kuma Christian Association, su kuma an ba su, su kuma ashe an samu clash. Shi mai ba da bai lura ba, ya ba musulmi ya ba kirista at the same time. Sai kiristoci suka zo suka aje ganguna da kayan kiɗa da cross, suka fara kaɗe-kaɗe. Mun kuma sai ga MSS kuma daga baya an zo. Ana zuwa sai muka ga sun riga mu shiga hall. Sha me ya faru? Ce an ba mu hall nan, suka ce ai su ma an ba su. Sai abin ya nemi ya zama rigima, aka fara quarreling. An riga bata malam, ana cikin wannan an tajin tajin, to mu yi haƙuri ko mu je masallaci ko mu ana cikin wannan. Kowa ina son ku gane kowa da ranar shi. Akwai wani dan iska, shi kwata-kwata ko sallah baya yi dan iskan. In ka gan shi a makaranta wani ceza ne, kullum da yan mata kawai yake yawo. Ya dan sha wiwin shi kawai, ya riko hannun wata yarinya, ya zo zai wuce ta jikin hall din. Yana zuwa ya ga ustazai duk mun sha rawani mun tsatsaya, mu ba ma son rigima saboda mu bi doka. Yana zuwa sai ya ce me ya faru ne? Yana buge. Ce ai an ba da hall ne amma kiristoci sabon da ya ce bro wancan ba zai yiwu ba. Kawai sai ya ce ma yarinyar ke je ki dan ubanki. Ita yarinyar ma ya kore ta. Sai ya koma hostel sai ya ɗauko cutlass. Da ya zo yana mangani yana wani shege ne ya hana a yi wa'azi. Da kiristocin nan suka gan shi suka fara ja baya, yana shiga hall ɗin irin gangan nan nasu mai tsada ya shiga fasawa. Da duk suka watse, ya shiga ɗibuwa yana watsuwa a waje. Suka watse gaba ɗayansu. Ya zo ya tsaya ya ce to ustaz dan ubanku ku shiga ku yi wa'azi. Wallahi ba shi a cikin hayyacin shi. To shi ya ja aka wa'azin nan. Saboda haka kowa na da nashi ranan. Ko ɗan iska ne ka gani ka mutunta shi, ka girmama shi, a karantar da shi, a lallashe shi. A taƙaice dai yan uwa kada in ci muku lokaci, na san lokacin sallah yayi. Wannan abun nan na yara da aka yi, gaskiyan magana ya burge ni. Yara ƙanana irin wannan sun fara sanin aƙida, sun fara sanin. Wata yarinya a cikin nan da suka yi, ina jin su ne na ƙarshe ƙarshen nan, akan fikihu suka yi. Ɗaya tana tambayan ɗaya, ban sani ba, din da su iyayen mata ma sun ji wannan zai fi masu amfani. Din ɗayan ita tana tambayan ɗayan me ya tsarki, ya da me ake tsarki, ya in mutum ya samu najasa me zai yi yana cikin sallah. Wannan tambayoyin da suka yi suka amsa, wani karatu ne mai zurfi na fikihu wanda yake yaran nan sun san shi tun suna yanzu. Ina tunda na ga ma suna yi suna dan fassarawa ai. Ya nuna kenan ba larabcin kawai aka koya musu ba, suna tare da fassarar shi. Saboda haka don Allah mu sauke nauyi, amana ne wa'innan yaran mu karantar da su, kuma mu ba da sauran amanoni. Mata kar ta cuci mijinta, miji kai ya cuci mata, makoci kai ya cuci makoci, sannan dan uwa kai ya cuci dan uwa. A zauna a rinka kula da haƙoƙin waɗanda suke nesa. Kun baro garuruwanku, na san nan kusan mafi yawa ba a nan aka haife su kun bayan yaran ba, to don Allah ku waiga gida. Akwai ƴan uwanku na can suna neman taimako, sun ji kuna Abuja, sun ɗan yi albashi kaɗan rinka rabawa. Wancan na iyaye ne, wancan na ƴan uwa ne, wancan na dangi ne. A rinka daurewa ana cire wancan na sadaka ne, wancan na kyauta ne. Masallacin anguwanku, masallacin garinku can inda ka baro suna nema, limamai da malaman can suna nema. Mu muna zaune a can ne kawai, ina tabbatar maka kawai sai abin da ƙarfin mu ya ba mu. Ni zan je in gona in noma, abin da na samu da shi nake da'awa. Kafin wani ya ce maka ga wani abu dunkule a yi da'awa sai ga yana da wahala. To mun muka bar ƙauyukanmu, muka bar can dazuzzukanmu, shine yan Boko Haram suke samu su samu wurin makalewa, kuma shine ake samun kidnappers da banditry su je su makale saboda ba karantar da su ba. Duk yan uwan Fulani da suke taɓan nan da suke yi, wallahi rashin karantarwa ne. Sanda muke ta kutsawa muna ƙoƙarin mu karantar da su, ana ganin mu cewa mun ki tsayawa mu boko, mun ki tsayawa mu karatu, mun ki tsayawa mu kaza, kuma alhalin dole rabuwa ne. Wani ya je ya mana boko ya zama profesa, ya je aikin da zai yi, wani ya je soja, wani ya je dan sanda, wani ya zo ya karanta islamiyya, wani ya je daji, wani binni. Ba sai mun taru wuri ɗaya mai ta rigima mai ta gaddama ba. Don Allah mu daure mu ba da haƙƙi.
Tare da fatan Allah ya sa an fahimci bayani na haƙoƙi biyun nan da Allah, haƙƙin Allah da haƙƙin bayan Allah, ibada da mu'amala. Don Allah mu kula, in ka taɓa haƙƙin wani, wallahi Allah ba zai yafe ba. Wannan su ne a takaicen nasiha na. Ina fatan za a yi min haƙuri, na ci lokaci, kuma ku yi haƙuri na kasa magana saboda kun yi min nauyi da yawa. Amma ina ƙara jaddada addu'a na, Allah ya ma iyayen yaran na albarka, Allah ya ma yaran albarka, Allah ya ma malaman su albarka, mu ma 'yan kallo Allah ya mana albarka. Allah sa mu a cikin tagomashin abin da suka yi mu samu ladan mu ma. Allah kuma ya ji kan iyayen mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Muna roƙon Allah ya yi amfani da mu wajen ɗaukaka addini. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka addini da mu, ya amfani da mu wajen ɗaukaka addini. Idza ahabba Allah ta'ala abdan ista'mara. In Allah na son bawa, sai ya bashi aiki. In Allah ya baka aiki, ya ce kai ne liman, kai ne ladan, kai ne chairman na anguwa, kai ne malami, kai ne mai wa'azi, kai ne mai taimakawa da kuɗi, kai ne mai taimakawa da kayan aiki, kai ne. In Allah ya saka a cikin gwagwarmayan addini, wallahi yana son ka ne. To Allah ya amfani da mu, ya ɗauke mu aiki, kan mu je mu yi ta aikin ci da gidanmu da cikinmu da motocinmu da waye da rayuwarmu. Kaga ana ta fatan ya za a yi nima in gine-gine irin wannan. A'a, wannan duniyar da kake ganin ta just a little while, ana ɗan wucewa aka sa mutum a kabarin nan, ɗan wuri ne ɗan kaɗan haka, to kuma duk dabara ta ƙare. Shugaban ƙasa ma na cikin mulkin ƙasar nan aka je aka kwantar da shi a kabari, ba abin da ya faru, kuma an ci gaba da komi a ranar, ba abin da ya tsaya a aikin gwamnati. Ashe kaga mu rinka duba nan, mu duba can. Kun a hazama min kirillah ainan fil ma'i dama'an wa ainan fis sama'i hadara. In kana ka zama irin wannan kifi, wannan tsuntsun da ke kiwon kifi, wani tsuntsu ne ke kama kifi. Shi idan ya zo yana kallon ruwa zai shiga ya kamo, amma yana cikin nan wannan sai wani tsuntsu shi kuma ya zo ya cinye shi. Da haka yana lura da nan ne saboda yana jin kwaɗayin da zai samu can, kuma yana tsoron kada shi ma a bauce shi. Da haka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mu rinka roƙon Allah ya ba mu wannan hasana da hasana. Akwai hasana da husaina ko? To mu muna son hasana da hasana ce Allah ya aurar mana da su ranar lahira, ya ba mu fid dunya hasana, a duniya ya ba mu hasana mai kyau kenan, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ya ba mu hasana. Shine lahiran mu da duniyar mu duk ta kyau. Allah ya daidaita mana al'amura. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.